Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fata alkhairi daga nan Dan Bare Bari TV. Kamar yadda kuka sani, muna kamo mawaƙa da 'yan fim da sauran mutane wanda suke fuskantar abubuwa na rayuwa. Yau kuma mun kawo muku a cikin darasinmu na da matasa, insha Allah mun kawo muku matashi wanda ya yi gwagwarmaya a rayuwar shi akan koyon aikin hannu. To yana so ya gaya ma mutane cewar al'umma cewar duk wuya duk rintsi mutum ya tsaya koyi aikin hannu, to wataran zai zame masa ginshiƙi na rayuwar shi insha Allah. Baƙon namu na yau, ka gabatar wa masu kallon mu da sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ni sunana Hassan Wuri Maza. Mai an fi sani na kuma da Hassan Kalite.
Hassan. Hassan Kalite. Mutumin ina ne kai?
Ni mutumin Abzin ne.
Abzin. Agadas kenan.
Arlit.
Arlit. To masha Allah. Malam Hassan, barka da shigowa wannan fage na tauraron na darasin matasa. To masha Allah. Mun zo shagon ka mun same ka kana gyaran mota, ka kunce ko ina da ko ina, ka yi musu wani wanda dai wanda ba aikin shi ba in ya gani zai ce ma wasu ƙusoshin ba za a maida su inda suke ba. Wannan aiki da muka ga kana yi, ka sha shekaru da dama kana yin shi ko kuma tun yaushe ne ka fara?
Gaskiya na sha shekaru da dama.
Ka sha shekaru, an sha gwagwarmaya kenan. An sha wahalhalu da dama.
Yanzu dai 2021 an shiga shekara 22.
Shekara 22 kana wannan aiki.
Ina wannan aiki.
To masha Allah. To lokacin da ka fara wannan aiki, sa ka ne aka yi ka koya ko kuma kai ne karan kanka kake ganin bari ka koyi wannan aikin ko kuma wani ne ya baka shawara ka koye shi?
Gaskiya a tarihi sani aka.
Sa ka aka yi. Tsoho ko wa ko dai wani aboki irin wannan?
Eh, bayan rasuwar tsohona.
Allah ya rahamce shi.
Abokin tsohona shi ya ɗauke ni da karatuna ya kai ni makaranta mechanic.
Mekaniki. Ok, karatun shi ma ne kai kenan. Ah, to masha Allah. Yanzu kamar misali da ka fara wannan aiki, lokacin da ka fara kawo yanzu ka sha wahalhalu da dama, kamar wasu irin matsaloli ne ka fuskanta a kan game da wannan aiki?
Gaskiya a gida ina ganin shi kama abu ne wanda ban ba shi ƙarfi sosai ba.
Kake ganin bai da muhimmanci da farko.
Eh, saboda biya ake. Ba ni nake biya cikin aljihuna ba, jaka 50 sefa ake biya.
Ake biyan ka ko kuma kai ake ba mai?
Ake biyan mai koya mani.
Ok, dan ya koya maka. Ok, na gane. To yanzu kuma da ka koye shi, ya kake gani a rayuwarka?
Gaskiya ban san daɗin shi ba sai akan lokaci guda. An samu matsala a garinmu.
Yeah.
Mai ta zamanto mini tarihi dogo mai tsawo wanda daga tahiya raka bakarhin daga nan na san da aiki na da amfani gare ni har na yi doguwar tahiya wadda ya kai shekara kusan 2 haka ban dawo gida ba. Sai cikin 2002.
Demil shekara 2002 kenan. Ba Ka dawo gida.
Na dawo gida.
Wace ƙasa ka tafi?
Gaskiya ina tsakanin Algeria da Mali.
Algeria da Mali. To masha Allah. Shekara 2002 yanzu kenan kana da shekara kusan 20 da 'yan kai a wannan lokaci. To daga nan kuma ka fara aiki cikin Nijar ko kuma wata ƙasa ka tsallaka bayan dawowarka gida?
Gaskiya na zo gida ba zan tsaya na yi aiki gida ba. Dan da na je na gida na har koma tsohon garage ɗina.
Inda ka koyi aiki.
Yawwa. Na iske da abokaina saura sun kama aiki izin Na kansu.
Na kansu.
Shi kuma komai rabo ne.
Komi rabo ne.
Komai rabo ne. Mai Allah bai sa ban yi da aiki na can gida ba. Na zo nan ƙasar ga da sana'ata.
Da sana'arka. To yanzu da ka shigo ƙasar Libya da sana'arka ta hannu, ya ka tsinci kanka wurin mutane su karɓe ka ko larabawan ƙasa ko kuma dai abokan mu'amala naka, ya suka karɓe ka tunda kana sana'ar hannu, da wanda bai da sana'ar hannu in ya shigo da wanda ya iya aiki na hannu, yaya karɓo su suke a wurin al'umma, 'yan ƙasa kuma ko da baƙi da abokan mu'amala irin wannan? Akwai bambanci ko babu?
Kama Akwai bambanci.
Meye bambancin su?
Kamar saboda nan komai nasu mashin mashin ne.
Eh.
Mu kuma gida harkokin kwamfuta da mashin mashin ke da kunna.
Injina kenan.
Mu kuma gida gaskiya muna da wani abu wanda muna da baiwa mai amma a kai ne komai za su zuwa.
A kai ne ake yi kawai.
Nan kuma abin ya koma da sauƙi, abubuwa duka ana yin shi bisa kwamfutoci haka dai, ba irin namu na gida ba.
Sauƙi bisa gida. Yauwa, su tournage.
Eh.
Et c'est vrai, nan ma ƙasar na sha wahala.
Ka sha wahalhalu da dama.
Mais alhamdulillah na koyi sana'a da dama cikin ƙasar.
Mm. To bayan aikin mota da kake, kana wata sana'a ce wanda na hannu ka iya shi ban da shi?
Gaskiya,
Wanda za a ce a nan ƙasar ka koye shi.
Eh, a nan ƙasar ga na koyi sana'a fiye da sana'a biyar.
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 Ko kana iya zana wa masu kallo su ji?
Na koyi gumisti.
Aikin tayoyi kenan. Ba.
Na koyi aikin kashik.
Kashi ka tuƙi. Na ɗan ƙarau.
Kama jirgin ɗan ƙaro, caterpillar,
Na ɗan karo, eh. Ka kwashi ƙasa ka ɗora ka masa irin da irin wannan.
har da injinan nata.
Mm.
Na koyi aikin forage.
Aikin forage. To wasu suna so su gane meye forage ɗin.
Forage rijiya mai mashin na gina rijiya, eh.
Ok, na gina rijiya. Eh, butu-butu kenan muke ce mashi a gida, eh.
Tubuti, yauwa, eh.
Aikin butu-butu kenan. Eh.
Bayan shi kuma ina walda.
Sudur. Masha Allah. To wannan ayyuka da ka zana a cikinsu, kamar wanne ne kake jin daɗin aikin shi a yanzu?
Gaskiya yanzu wanda nake jin daɗin aiki shine jin daɗin aiki kamar buɗe harkar inji,
Eh, na mota yanda muka ga dai kana yi.
eh, da harkar paralis.
Eh. Eh.
Shine jin daɗi a rayuwata.
Shi ne yanzu dai ka ɗauka, saura duk ka san su amma dai ka aje su, wannan ɗin shi ne yanzu dai ka sa gaba haka. To yanzu da ka fara aiki wannan an koya maka. To yanzu kai ka taɓa koya wa mutum ɗaya ko biyu a rayuwarka akan wannan ayyuka?
Gaskiya mutanen na fidda baya na ban san su ba, suna da yawa.
Suna da yawa.
Har na mance yawancinsu.
Aƙalla sa kai biyar ko shidda.
Sun fi, sun kai wajen mutum fiye da 20 da wani abu.
Sun fi haka. Masha Allah. Masha Allah. To yanzu a kuma meye shawararka game da matasa wanda ba sa tsayawa su koyi aikin hannu, su riƙa zuwa mahatta, yau ne sun hau, yau sun yi aiki, yau ba su yi aiki ba, kuma ana nan ana zaune babu darajantawa? Misali mutum idan aka gan shi a mahatta an ɗauka bai san ba komi da sauransu, kuma ya za ga yara ne ƙanana, lokacinsu ne na koyon aikin hannu. Wace irin shawara za ka ba wa masu irin wannan matasa masu tasowa su tsaya su koyi aiki, ko kuma dai yaya ne, wace irin shawara ce za ka ba su?
Gaskiya shawara guda ce zan ba da, kama mu mutanen mu 'yan ƙasan mu a Nijar, gaskiya muna son bulaguro sosai.
'Yan Nijar.
Sosai muke son bulaguro. Sosai muke son bulaguro, kuma duk sana'ar da na gani na a cikin ƙasar da akwai ta. Inda na yi yawo Allah ya sa kamar zuwa ce ƙasa banda ƙasar mu ƙasa huɗu.
Mm.
Gaskiya
Ko ina akwai dai irin wannan ayyuka.
in dai ɗan ƙasar mu ɗan Nijar ne dai ko ya koyi aiki cikin yadda ya koyi aiki, duk inda ya koyi aikin dai, gaskiya masha Allah basirar ta bambanta da sauran mutanen da gani a rayuwa.
Mm. Mm. Da sauran mutane. Mm. To yana samun matsala kuma yana samun kwanciyar hankali akan aikin shi irin wannan.
Da yana samun nasara sosai. Eh, yauwa.
To wace irin shawara za ka ba ma matasa masu zauwa su nemi kuɗi? Sai ga mutum ya nemi kuɗi ga su nan masha Allah, wanda idan za a kimanta su kuɗin suna da yawa. Amma za ga mutum da ya je gida bai wuce wata huɗu biyar ba, sai ka ji kawai ai wane ya sake dawowa Libya. To wayannan kuɗaɗe misali idan aka zo aka neme su aka same su ɗin, idan aka koma gida wace irin abubuwa ne ya kamata mutum ya yi wanda zai zauna ya riƙa juya su ko kuma ya riƙa dai amfani da su, ba kullum ya je ya zo, ya je ya zo, ya je ya zo kin nan, ya samu wani wuri inda zai zauna ya zama dai shi ma ya gashi nan a cikin ƙasarsu, cikin al'ummar shi, cikin dangin shi.
Shi wannan akwai abu guda zan gayi cikin rayuwa, kama tunani ne.
Mm.
Amma inda muke cikin ƙasar gari ce kamar cikin ƙasar Libya da muke ciki dai yanzu, ko da ɗan mahatta ne shi ma aiki ne.
Ɗan ƙwadago kenan, eh.
Amma da yake gani kamar da rayuwa take kasance cikin ƙasa yana daɗi a ce shi ma gobe yau wannan kuɗi da ka gani ya same su ya je su gida, ya zamanto yau ya yi tunani bari ya buɗe abu guda na sana'a, amma bai iya ba akwai wanda suka iya, ya buɗe musu ya samu su samu.
Mai kyau. Mm.
Shi ma taimako ne bisa kanshi.
Shi ma taimako ne.
Eh.
To wace irin shawara za ka ba ma kamar wayanda idan suka zo ƙasan nan, wanda akwai mutanenmu da yawa wanda idan suka zo ƙasan nan za ka ga mutum matashi ya zo ya baro gida da iyalinsa ga tsahi, wataƙila ma wani shine babba a cikin gidansu, shine yake taimakon gidansu da gidan shi da wasu ƙannen shi irin wannan. Kuma ya zo nan kawai ya fara wasu harkokin shi na daban ya manta da su.
Ya zama kamar ma bai da dangi zaka gan shi, kuma ya huta ma daga cikin dangin shi ya je can inda ma 'yan garinsu suka san shi da sauransu, ya bar wannan wuri ya je ya yi zaman shi a wani wuri can inda babu wani mai bashi shawara, babu mai ce mishi ya 'yan gidanku da sauransu, ya je ya yi zaman shi. Wace irin shawara zaka ba ma irin wannan masu irin wannan hali?
Gaskiya wannan me zan ce masa kai sai dai in ce Allah kawai.
Mm.
Eh, amma kuma ya zamana ƙara tunani shi kan kanshi.
Mm.
Addu'a ce kawai zan ce mishi. Bayan ita ban ga abin da zan ce ba, amma kuma aiki hannu duk wanda Allah ya sa ba zuciya har ya taɓa shi kaɗan, me yasa zuciya shi sa mata hankuri.
Mm. Mm. Kenan dai sai an hankura da irin an sha wahalhalu na wurin koyo da wasu tsangwama da irin wannan, sai an ɗan sai an jure sosai sa'an nan za a zama wani ko.
Babu wanda zai ba wanda zai ji daɗin rayuwar shi bai yi hankuri ba.
Mm.
Duk in ba ka yi hankuri ba ka cimma burin naka.
Hankuri shine komai. To wace irin shawara zaka ba ma kamar waɗanda idan suka zo nan zaka ga mutum shi gidansu ba kowa ba ne kuma bai da wani abu, amma burin shi in ya zo nan dai ya sayi kamar in ya koma gida ya ɗauki kamar jaka 600 na sefa ko 700, ya ɗau kawai ya je ya siyo moto, shi kuma alhali bai da wani abu a ƙasa wanda zai riƙa juyawa ya ciyar da abun nan kinshi, kawai zai je ya sayi moto na 400 ko biyar ko shidda ya riƙa hawa wata uku, huɗu, biyar, kuma ya je ya saida shi jaka 300 ko 250, kuma ya tafi ko Algeria ko ya komo nan ana zagin shi. Wasu irin shawara zaka ba irin wannan matasa irin wannan, me ya kamata su yi?
Na sake tunani kawai zan ce.
Sake tunani.
Yauwa.
Kenan bai kamata ba mutum a ce bai da kai misali baka da miliyan 1 ka sayi abin 700. Ya kamata a ce matasanmu sun gane cewar idan suka je gida ka zo da kuɗi, in Allah ya hore maka ka sayi abin da daidai iya yanda zai tafi da rayuwarka.
Kamar ga mutum mai tunani in ka zo a ce kamar ka zo 200, to ka yi tunani 200 nan su koma 400.
Mm. Mm.
Su ne ya kamata in ce mutum ya zamana ya tunani in ya san su ne gare shi zai tafi da su gida. In ya san ba za su haihu ma ya zamana shawara abin da sa sai ya sa su ci gaba bisa rayuwar shi.
Mm. Mm.
Har ya samu wani ya samu saman kanshi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji daga bakin Hassan ɗan Arlit wanda aka fi sani da Kalite, ya ce aikin hannu akwai muhimmanci amma sai an yi haƙuri, kuma sannan idan matasa suka samu kuɗi suka tafi gida su san menene take hudda su da yawan zuwa da zauwa bai kamata ba kenan. Kuma 'yan mahatta ya ba su shawara su ma su koyi aikin hannu, musamman irin yaran na 'yan shekara 21 da sauran ƙananan su, saboda akwai sauran rayuwarsu a gaba idan in Allah ya kai su wannan lokaci.
Inda sauran lokaci.
Eh, wannan lokaci. To insha Allah. To daga ƙarshe me zaka ce ma masu kallon mu?
Eh, gaskiya bisa kan harkar tambayar aiki da aka mun kuma abu ne mai daraja, mai muhimmanci, mai buɗe ƙwaƙwalwar mutum kuma mai sa mutum ya san wani abu a rayuwar shi.
Mm. Muhimmanci. Mm. Mm. Ya zama wani. Mm. Ya zama mai taimakawa kansa.
Saboda akwai mutanen mu da yawa, sai muna ganin su suna ganin mu.
Mm.
Darajar mu a ƙasar nan ba wani abu ce ba, aikin hannu ne kawai.
Mm. To kuma daga ƙarshe wace irin shawara zaka ba ma kamar mutanenmu wanda suke aikin shaguna, wanda zaka ga Balarabe ya ɗauki shago gaba ɗaya ya baka kile ya ce to wane wannan shago na baka shi ka yi ni ma in samu kai ma ka samu. To sai ga wasu kuma idan suka samu abun cikin kashi uku abin da suke nuna ma Balaraben ga abin da aka samu bai wuce kashi ɗaya da rabi ba. Sauran kashi ɗaya da rabi wannan kuma sun yi wani waje da shi a zaman ba su samu ba. Shi kuma da aka bashi wannan shago an bashi amana. To wasu irin shawara ya kamata ka ba ma duk wanda aka bashi amana irin wannan?
Eh, dan gaskiya irin wannan an baka shi ƙarshen alewa ƙasa, wataran komai kai zai koma kuma za ka shiga.
Mm. Mm.
Wannan abu kenan ka ci amana kenan.
Eh.
Duk wanda kuma zai ci amana ba zai tasiri a wurin da yake ba.
Mm. To su kuma wasu suke ganin a'a tunda shi bai nan shi tunda an ba su shago bari su yi wani cuwacuwarsu, in shagon nama ne, in na gidayya ne, in ma warsha ce irin duk dai abin da dai wanda zai ce maka wane to gashi nan na baka shi kai ka samu ni ma in samu. Sai ga mutane suna yin wani rumbu nasu daban wanda suke zuba tsabar hatsi, kuma wanda yake da ƙaiƙayi su kawo a ce a raba wannan, kuma suke ganin wagga dabara ce a gare su mai hudda su ci. Suke ganin wannan shi ne zata hi gyara su tunda neman kuɗi suka zo bari su nema su tafi da shi. Kuma idan suka je gidan ma ko kuma kafin su je kuɗin sai a ga a rasa ma kuɗin wajajen da suka yi. To wace irin shawara ya kamata su yi?
Eh, gaskiya wanda aka ɗauki wannan amana aka ba shi yana so abun ya zamanto tasiri gare shi.
Mm. Mm.
Yadda wannan ya ɗauki makullin ya baka.
Mm.
Kai ma ka sa a zuciyarka duk lokacin da mutumin nan ya zo ka gaya mai ka yi kaza, ka yi kaza.
Mm. Mm.
Dan Larabawan ƙasa ga gaskiya da muka zauna cikin su, muka jima cikin su, ba abun da ke ci musu rai bayan kai abu baka gaya musu ba. Shi kaɗai ya ci musu rai.
Cin amana kenan.
Yawwa.
Cin amana.
Amma Balarabe yau ka tashi ƙasa ga duk komi ka mishi, inda yadda doki kilan amana ya baka.
In ka kashe, kana iya cewa na kashe kaza, ga abin da ya saura.
Yawwa.
Wannan ba abin da
Wannan yana iya yarda da kai, ko ka tafi gidan ka dawo yana iya yarda da kai. Bai iya wanda ya ci wurin ka sai dole sai ya baka shi. Shi ne abu ba amana kenan. Ka iya riƙe alkawari.
Daga ƙarshe, wace irin shawara za ka ba wa masu faste, masu turin kuɗi? Wasu irin adalci ya kamata su yi? Tunda dai kowa ko kullum abin nan ƙara hawa yake yi.
Kuma wannan abu duk wanda na tsana bai san gangarwa matsalar.
Eh, to ka gani.
Ko duk wanda na tsana bai san gangarwa ba.
To. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hiranmu na darasin matasa na wannan sati, muna tare da Hassan ɗan Arlit wanda aka fi sani da Kalite. To kun ji dai bayanai abin da ya ba da, mutane su mai da hankali, kuma idan aka baka amana ka riƙe shi da kyau da kyau. Don amana tun an fara shi ne tun ba yau.